Al'ummar musulmi, musamman na yammacin Afirka da kuma Najeriya baki ɗaya, lallai lallai mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shine guzuri na farko da ɗan adam zai iya haɗuwa da ubangijinsa salon alin. Mu yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin yana daga cikin hanyoyin da Allah yake karɓa addu'a bayi da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, duk inda muke a wannan ƙara ta Afirka da musamman Najeriya, mu yi riƙo da abubuwa guda biyu. Mu yi riƙo da addu'a, mu yi riƙo da sababi. Mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara, mu al'ummar musulmi da ke wannan ƙara ta Afirka da musamman Najeriya. Sannan kuma mu tashi mu yi aiki don samun wannan nasara, domin wannan shine tafarkin annabawan Allah da manzanni da mabiyan annabawan Allah nagari da suka gabata. Hakika ba za ka yi addu'a ba kawai ka tsaya ba tare da ka ɗauki mataki ba. Mataki ko koda na gudu ne, koda na hijira ne, saboda annabawan Allah sun yi haka. To amma muna roƙon Allah ya kare mu daga hijira, in dai ba hijira daga saɓon Allah ba zuwa ɗa'a ga Allah, ita kaɗai muke nema. ‘Yan uwa masu girma, al'ummar musulmi a cikin dukkanin duniya gaba ɗaya al'umma ce ɗaya. Za ta yi farin ciki da abin da zai sa ‘yar uwarta ta yi farin ciki, za ta yi baƙin ciki da baƙin cikin ‘yar uwarta, kuma za ta yi la'akari da faɗaka da abin da ya faru ga ‘yar uwarta, kuma za ta wa'aztu da wa'azozin da suka faru ga ‘yar uwarta. Wannan shine asali. Makiya Allah ne suka zo suka raba mu, suka ce ƙasa kaza ta suwane ce, ƙasa kaza ta suwane ce, sannan kuma ƙasa kaza da ƙasa kaza da ƙasa kaza ɗin ita kuma an yanke ta mallakar baturewa ne, ƙasa kaza ƙasa kaza mallakar baturewa ne. Wannan aikin maƙiya Allah ne, amma in ba haka ba al'ummar duniya gaba ɗaya duk inda musulmi ke ɗan uwan musulmi ne, kuma dole ya ji ciwon abin da ya samu ɗan uwansa musulmi duk inda yake, in dai shi musulmin ƙwarai ne. Kuma dole ya murna da wani abin farin ciki da ya samu ɗan uwansa musulmi duk inda yake, in dai shi musulmin ƙwarai ne. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Tauba aya ta 71, ya ce mummunai maza da mummunai mata sashen su masu taimakon sashe ne, sashen su masu jibantar sashe ne, suna umarni da aikin alheri, suna hani daga sharri munkari, suna ainihin tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna yi wa Allah da'a, suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Allah ya ce wa'yancan lalle Allah zai masu rahama. Allah mai mabuwayi ne kuma mai kuma gwani mai hikima. A shahida a nan shine musulmai maza da musulmai mata duk inda suke a faɗin duniyar nan mutane ne ɗaya masu taimakon junansu. Da kaga ba sai an gaya maka ba idan wani abu ya samu wasu musulmi daga wani ɓangare cewa kai ma ya kamata ka yi wani abin za ka iya yi, kamar abin da yake faruwa a Palestine a yanzu, abin da yake faruwa a Palestine da abin da yake faruwa a Mangu a nan ƙasa, wanda kana iya takawa a ƙasa kaje a nan ƙasarmu, da abin da yake faruwa a Kamaru ko kuma ya daɗe da faruwa. Dole mu ji ciwo, kuma dole mu yi magana.
Kuma dole mu yi yunƙuri mu yi wani abu wanda zai taimaka wa kuɓutar wa'incan al'umma suke cikin takaici da walakanci. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun da hadisi daga Nu'man dan Bashir. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za ka ga mutane mumunai a wajen soyayyarsu da kuma jin kansu da tausayin junansu da haɗin kansu da rungumar junan da suka yi, kamar jiki ɗaya ne suke gaba ɗaya, da musulmin Kamaru, da musulmin Falastinu, da musulmin Mangu, da musulmin Najeriya, da na Dutse, da na Zamfara, da duk inda musulmi ke a faɗin duniya gaba ɗaya, har da musulman Myanmar, musulman Denmark, musulman China, musulman India, duk inda wani musulmi yake gaba ɗaya, manzon Allah ya ce jiki ɗaya ne, jiki ɗaya ne. Idza ishtaka udwan tada'a lahu sa'iru jasadihi bis-sahri wal humma. A duk lokacin da wani matsala ta samu wani gaba na ciwo, to sauran jikin duk sai ya ɗauki saƙo. In kunne ne, sauran jiki zai ji eh lalle kunne na ciwo. Idan haƙori ne, idan farce ne, idan menene, to haka ya kamata mu ji ciwo abin da yake faruwa a al'ummar musulmi duk inda suke. Kuma wannan shine zai ba mu damar mu haɗa kai, mu watsar da bambance-bambancen da ba su da magani. Akwai bambanci da shi bai da magani, ba ka iya maganin shi, to a watsar da shi. A ɗauki bambancin da yake da magani, a mai da hankali a haɗa kai domin a gudu tare a tsira tare. Domin idan aka faɗa rijiya ɗin, to sai a nemi waye zai miƙa zura igiya ya jawo, babu. A lokacin da ainihin ƙarami ya faɗa rijiya, babba yana gefe, babba na iya zura rijiya igiya ya jawo shi. Amma idan babban ne ya faɗa rijiya, ƙarami ne annan waje yana badan badama, shikenan sai dai a ce masa ce la ilaha illallah kafin lokaci yayi. A wannan muke faɗakar da al'umma, mu faɗakar da kanmu, mu musamman al'ummar musulmin Najeriya da na Kamaru da na Mangu da sauran duk inda musulmi suke gaba ɗaya, cewa al-isharatu takfil aqil, ishara ta ishi mai hankali. Bahaushe ya ce idan ka ga gemun wani na ci da wuta, ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ka zuwa bana ka ruwa kafin wuta ta kawo. Ɗan uwa musulmi, abin da yake faruwa a jihar Plateau, kada a yi tsammanin wannan ba zai faru a kowace jiha ba. Kada ku yi tsammani. Idan za ku yi ƙoƙari kushewa gabanin musulmai, gwamnoni, 'yan majalisu, manya-manyan 'yan kasuwa, waɗanda jihar Filato ba za ta iya rayuwa ba sai da su. Jami'an tsaro, in za ku yi ƙoƙari ku kashe wutar nan a Filato kafin ta yaɗu a wasu jihohi, to ku yi ƙoƙari ku yi haka. Idan ba ku yi ba, za ta yaɗu. Za ta yaɗu. Yadda kuka san ana wannan aiki a Filato na cin mutunci, a zo a isko Filato ne bayan ya shekara 20 30 yana kiwon shanu, a zo a shiga a ware garken shanu, a je a ɗaure, wai za a yi Kirsimeti da su ne. Ba saye ba, ba bashi ba, ba a tambaya, saboda Fulanin sun zan bayansu. Ko ba dama kai magana. Kuma idan kai magana, a turo ainihin wasu masu kamar jami'an tsaro su kore ka, a ƙona gidanka. Kun ga wannan da take faruwa a Plateau, kada ku yi tsammanin ba za ta gama Najeriya ba. Nan muke tun abin nan yana wasu 'yan wasu wurare a jihar Zamfara, yana wasu 'yan wurare, wasu 'yan local government 'yan kaɗan, kuma a local government ma wasu 'yan gurare na kidnapping ɗin nan, na kore shanu ba, amma har kidnapping ba a lokacin. Kore shanu ne kawai ake yi, mai ban mamaki, ba fara kidnapping ba kwata-kwata, kuma a bana kashe kowa ba a lokacin. Muke bisa bakin muna bayani, muna bayani, muna bayani, gwamnatota suka yi biris da wannan magana. Yau ga abin ya kawo birnin tarayya. Yau ga shi yasa a kashe wuta tun tana cikin murhu. Da ba su kashe wutar kidnapping da satan mutane ba, ga ta a birnin tarayya, ga ta a birnin tarayyar Najeriya, ga ta a ƙaramar hukumar ta Buhari, ga ta a Dutsen Alhaji. Muna Zamfara, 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 to ga ta Abuja. Domin Dutsen Makaranta ai Dutsen Alhaji ne.
Dutsen makaranta ba dutsen alhaji bane ba? Dutsen alhaji ne. Saboda haka yi ƙoƙari a kashe wuta tun tana cikin murhu, kada a bari ta riga ta fito. Musamman mu ɗauki ƙasar Kamar, jama'a, don muna magana akan abin da yake faruwa ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, cewa ishara ta ishi mai hankali. In ka ga gemun wani na ci da wuta, yi maza ka sa mana ruwa. Kamaru daula ce ta musulunci, kuma daula ce wata ke makwaciyar mu a nan Najeriya, gabacin Najeriya. Shugabanninta, 'yan siyasarta suka yi sakaci da haƙoƙansu, suka waye gari ƙarfinsu ya kubuce ya faɗi, suka koma hannu biyu. Sai yanzu suka ɗan farko sun kawo wata ƙungiya wacce bayan dogon baccin da suka yi kamar irin baccin Ashabul Kahfi, baccin shekara 300, yanzu sun bayyana ba su san kowa ba wanda ya san su. Yanzu sun kawo wata ƙungiya sunanta wai Kamaru Muslim Community Development Association. Kamaru Muslim Community. Wai wannan ƙungiyar zai ita za ta yi aiki ne a wajen muraƙaba, kula da abin da ya shafi harkar gwamnati, domin ta dinga ƙwato ma al'ummar musulmi haƙoƙansu a wajen gwamnati. Haƙoƙan suka zama khabaru kana, wanda da ita hukumar gwamnatin gaba ɗaya a hannunsu take. Manya-manyan jagorori na musulmin Kamar suka yi sakaci, suka miƙa mulkin a hannun wani mayaudari, ya yaudari al'umma, ya yaudari musulunci, ya yaudari al'umma musulmin Kamaru. Al'amarin da ya kasance yanzu ƙungiya suka yi to kafa fatakan neman haƙƙin musulmi. Ƙungiya ishara ta ishi mai hankali. Idan ka ga gemu wannan ci da wuta, zuwa mana ruwa, in ji Bahaushe. Al'ummar musulmi na Najeriya, kun ga abin da yake faruwa a Bangu? Kun ga abin da yake faruwa a ainihin kudancin Kaduna? Kun ga abin da yake faruwa wurare daban-daban na nuna ƙiyayya da gaba da tsana ga al'ummar musulmi? Ko dai ku manya-manyan musulmai ku tashi ku kashe wannan wutar, ko da za ku yi baƙin jini, ko kuma abin ya yaɗu ya shiga duk inda ba ku tsammani ya shiga. Yanzu akwai wanda yake tsammanin kidnapping zai kawo birnin tarayya Abuja, wanda gaba ɗaya duk wani wanda yake wanda za a ce ya je ya dawo akan sha'anin tsaro, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa wane ne, suna nan Abuja. Amma a ce tsakanin gidan shugaban ƙasa da inda za a yi kidnapping bai kai kilomita 30 ba. Tsakanin gidan shugaban ƙasa da inda aka yi kidnapping bai kai kilomita 30 ba. Mu nan masallacinmu nan za a iya yin kiran sallah a National Mosque, mu baro National Mosque mu zo nan mai sallah, kuma da aka yi kiran sallah a National Mosque. Daga nan nake alwala a nan Dutse in je masallacin Bega in bada sallah asuba a lokacin Ramadan, idan muna tafsiri lokacin Ramadan. Wato kusa ne, dab da dab ne, gidan shugaban ƙasa ne kawai aka yi kidnapping. Kilomita 30 bai na kan kilomita 30 bai. Kaga ba a tsammanin abin ya zo, to gashi ya zo. Saboda haka shugabanni, yan majalisu, sanatoci, gwamnoni tsofaffi, gwamnoni masu ci, manya-manyan ministoci, sarakuna, manyan malamai, ku tashi ku kashe wuta a cikin murhu kafin ta bayyana ta yadda 'yan kwana-kwana da motocin kwana-kwana ba za su iya kashe ta ba. Yanzu ne ga wutar kidnapping, aikan an samu ta kwana-kwana, aiko an sa jirgin sama, an sa tankin, an sa kaza, an sa kaza. Su 'yan kidnapping sun samu masu ɗaure musu gindi har Abuja, har a cikin Abuja an samu masu ɗaure musu gindi. Wannan haka wani ɗan kidnapping ya faɗa. Aka ce, kai, me yasa ba za ku je kudu, ku je ku yi ɓarna a kudu? Wasu ka ce, to wa suke da shi a kudu wanda ya ɗaure musu gindi, ɗan siyasa ko wani babba? Wa suke da shi? Kenan ya nuna a kan magana sai ya nuna suna da ni kenan suna ɗaure gindi har Abuja. Sun sarƙe, sun shiga, sun fito. Idan ka zo kai yi mitin a barikin sojoji, za a kai musu hari. Daga nan akwai memba ɗinsu zai gaya musu ku gudu. Da an kashe wutar tun can, duk wani zai faru? Zai faru ba. Da haka ya zama wajibi ga dukkanin 'Yan kasuwa, maza da mata, 'yan siyasu, ƙungiyoyin ainihin mata da maza, kai hatta ƙungiyoyin musulunci da dukkan sauran nau'ukan su da ainihin saɓanin ijtihadatu nasu, fuskoki inda suka fuskanta, malamai da sauran al'umma duka a tashi tsaye a ga an yi maganin wannan fitina don a samu a kashe wuta a cikin murhu. Sannan mu ɗin nan fa 'yan Najeriya, musulman Najeriya, abin da ya sa 'yan Kamaru suka faɗa cikin matsala, to mu har yanzu mun riga muna bakin rijiya ɗin. Rijiyar da 'yan Kamaru suka faɗa, har yanzu suka koma suna rubutun takarda, suna rubutun ƙungiya, wai ƙungiya su 'yan ƙungiya su su tara kuɗinsu da kansu su samu su fito daga ƙangin da suka shiga ciki. To mu har yanzu mu an riga mu muna bakin rijiyar, kuma ƙatti ne ko ta ina suna tura mu, mu kuma a daidai lokacin muna bakin rijiyar amma muna faɗa da junanmu. Ƙatti ne suka kawo bakin rijiya suka aje za su tura, amma ɗan uwa na kuma ina zungura kai, kai kakka matse ni, kai kakka matse ni, to ni can zan faɗa, a'a kakka riga kakka, ni can zan faɗa, a'a kakka faɗa inda zan faɗa. Yanzu waɗanda muke yi kenan fa, muna bakin rijiya amma faɗa muke ma inda za mu faɗa waɗin. Muna kira ga shugabanninmu musulmi, shugabannin fati, shugabannin siyasa, tsohon gwamnoni masu faɗa a ji, sarkin musulmi da sauran manya-manyan mutane suke daraja da malamai, kar ku bari a tura mu rijiya. An kwararo mu za a tura mu rijiya. Idan muka faɗa wannan rijiya ba mu san za mu fito ta ba, ba mu san za mu fito ta ba. Kuma alamomi suna nunawa, ishara ta ishi ne, ta ishi ne hankali. A Kamaru shugabanni ne musulmi suka kai al'ummar musulmi suka baro, nan ma Najeriyar akwai alamar shugabannin musulmi za su kai musu baro. Don haka don Allah shugabannin musulmi kar ku kai mu ku baro. Idan kuka kai mu kuka baro, Allah tabaraka da zai tambaye ku ranar da ba za ku iya amsa tambayar ba wallahi. Don haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya ce mu dinga yin addu'a. Kafin mu yi addu'a, ina kira gare mu ɗan social media, matasa, malamai masu magana a cikin social media da talabijin, mu rage magana, mu rage surutu, mu rage fauda, mu rage hayaniya, mu yi ƙoƙari mai da hankali a wajen aiki tukuru na ƙwato kai da kuma tsari mai zurfi da tunani ne da za mu samu mafita. Mun riga mun haɗa hannun 'yan sari, mun haɗa hannun 'yan sari. Yadda za ka zo ka baje koli ka ce kaza kaza kaza, kai ma an riga an gama sai da kai. Yanzu hanyar za ka bi ka samu 'yancin kanka. Don haka mu daina surutu, mu daina hayaniya, mu tsaya mu nemi tsari ta yadda za mu samu mu ƙwato kanmu da kanmu. Annabi Muhammad ya kasance duk lokacin da ya haɗu da sahabbai ne yana masa wannan addu'a. Ni ma zan muna wannan addu'a. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma yahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwir bihi alaina musibat ad-dunya, wa mat'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا مبلغ علمنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يريد، إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.